Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a karatun littafin da muke kawo muku na Alaƙa, wanda Jidda Muhammad wato Bebin Bebi ta rubuta, muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To kamar yadda muka ce, yau za mu tashi ne a kashi na 17. Amarya kuwa ba ta da sukuni, ga shirin biki ga shi jarabawa suke. Yaya Ahmad ma baya samun lokacin masoyiyar tashi domin kanta ya yi zafi. Ɓangaren iyayen Yaya Ahmad su ma shirye-shirye suke babu wasa. Ana saura kwana 10 ne suka kawo lefe. Momi ta so a wuce da lefen Katsina, amma sai mama ta ce su kawo Abuja saboda su samu su yi wa dangin ango tarba mai kyau, ko da suna da yaƙinin Katsina aka kai lefen nan ma za su samu tarba mai kyau domin Katsinawa akwai kara. Momi ta ce to idan kuwa ba za a kai kaya Katsina ba, sai dai a kai su Kaduna gidan mama, saboda ita ma gidanta a cike yake domin a zo a kawo lefen na Ummi, ita ma to ya za ta yi da jama'a. Mama ta ce na amince, amma a fara kawowa nan gidanki, idan ya so bayan sun tafi sai a kwashe kawai a kai su Kaduna. Da haka Momi ta amince. Ranar da aka kawo lefe kuwa gidan Momi a cike yake da jama'a. Dangin Yaya Ahmad sun ga tarba ta mutunci ƙwarai domin an tare su da lafiyayyen abinci. Da suka tashi tafiya haka aka haɗo su da tukuici mai tsoka, sun ji daɗi sosai, ba wai don ba su da shi ba, su ma attajirai ne. Amma karamci daɗi gare shi, shi ya sa suna dawowa suka dinga yi mishi tsiya, wai dangin matar shi suna da kirki da sanin darajar mutane. Shi ya sa sun matsi ma a ɗaura aure babu kunya. Yaya Ahmad ya ce ai duk yadda kuke kusa kuka matsu ba ku kai kamanni ba. Nan suka yi maca aka yi ta yi tsiya. Wasu daga cikin dangin babansu Anti Aisha da suka ga duk yawancin shagalin biki Abuja za a yi shi, sai suka roƙi baba da ya bar su su je can Abujan a yi shagalin bikin, tunda wannan karan Momi ba za ta samu zuwa ba tunda tana aurar da diyar mijinta. Idan ya so ana gobe ɗaurin aure, tunda a Katsina za a ɗaura, sai su dawo. Cikin ikon Allah ya amince, don haka suka tarkaɗa suka yi Abuja gidan Momi. Amarya kuwa ba ita ta samu kanta ba sai ana biki saura sati ɗaya. Shi ya sa a ran da suka ƙare suka fara haɗa kaya. Duk wani abin da za su buƙata sun ɗauke shi. Shi ya sa washe gari suna yin sallar asuba suka loda kaya a mota. Mota za ta tashi kenan Bili ta ce ku tsaya, mun yi mantuwa. Suka waiga suna kallonta, me muka manta? Ta ce tsumin da mama ta aiko miki da zuman da kike sha shi kuma ya manta. Anti Aisha ta ce wallahi na gaji da shaye-shayen magungunan nan, ni na san yadda nake ji. Ta ƙarasa maganar tana yamutsa fuska. Fadila ta ce wallahi sista sai dai ki yi haƙuri, domin kuwa amana mama ta ba mu. Don haka sis Beli maza ɗauko mu ma muna sha ai. Suka kwashe da dariya. Bili na zuwa ta buɗe firij ta kwaso su jarka-jarka, sannan ta fito ta same su suka ɗauki hanya. Sun isa Abuja gidan cike da mutane babu masaka tsinke. Part ɗaya aka ware musu saboda ɗakunan Momi duk a cike yake. Su kuwa sun ji daɗin haka domin za su fi sakewa. Tunda ƙawayen Anti Aisha suka zo, da zaran gari ya waye Nana za ta shigo musu da breakfast, sannan duk abin da suke so Nana babu ƙiuya. Shi yasa lokaci ɗaya Nana ta shiga ransu. Sis Fatima ce wai sis Aisha ya kuke da Nana? Ita ma 'yar Momi ce ko 'yar mama? Anti Aisha ta ce duka. Bili ta saka dariya ta ce haba sista, kina da shegantaka da yawa. Anti Aisha ta ce to ƙarya na yi? Ina ce tambaya ta kika yi kuma na baki amsa. Fadila ta ce sis Fatima rabu da amaryan nan, wulaƙanci take ji. Kin ga sista Salma da Baffa da Siyama da Zahra auta duk 'ya'yan mama ne. Sannan da Zayyad da 'yan biyu da Mimi su kuma yaran Momi ne. Sis Aisha kuma 'yar kare ce. Suka saka dariya. Anti Aisha ta ce waye 'yar karere? Ta yi magana cike da haushi. Duka suka saka dariya.
Sis Fati kuwa da wasu daga cikin ƙawayen Anti Aisha mamaki suke, domin sun zata da Anti Aisha da Nana uwa ɗaya uba ɗaya suke, domin yadda suka ga shaƙuwar Aisha da Nana abin sha'awa. Uwa uba Momi da Mama tsaban haɗin kansu ba za ka iya gane yaran wannan da yaran wannan waye mahaifin shi, duka yaran kansu haɗe yake. Zuwa lokacin kuma Yaya Bashir da matar shi sun dawo Abuja da zama, yana aikin shi cikin asibitin Momi wanda ita ce ta ce ya dawo. Alhaji Mudassir ya ba su ɗaya daga cikin gidan shi domin su zauna. Biki yana matsowa, idan ka ga amarya ta yi kyau hatta gaji da kyau, domin an zo an yarfa mata lallenta ita da ƙawayenta. Suna na su ma har da su Siyama duk sun sha lallensu. Suna zaune bayan an gama lalle sai ga Momi ta shigo cikin part ɗin da su Anti Aisha suke ciki. Ta riƙo hannun Mimi tana shigowa ta ce, "Yanzu saboda Allah a yi wa kowa lalle, saboda rashin tausayi sai a bar min hannun yarinya da ƙafarta haka, yanzu kuna ganin kun kyauta kenan?" Duka ɗakin suka sa dariya. Hajara mai lalle ta ce, "Haba dai, wa ya isa ya ƙi wa shalelan Momi lalle? Ai dole ne a yi wa Mimi lalle. Na duba ta ko ina ban ganta ba, shi yasa da tuni na saki na amarya na yi mata." Suka sa dariya. Anta Aisha ta harari Hajara ta ce, "To ai yanzu ma za ki iya gogewa ki yi wa shalelan Momi." Suka kuma saka dariya. Momi ta kalli Mimi ta ce, "To kin ji wai ta dube ki, ta duba ki bata ganki ba, shi yasa ta fara yi wa Nana." Mimi ta shagwaɓe fuska domin ita dama kishi take yi saboda an yi wa Nana da Siyama ita ba a yi mata ba. Wai dama saboda an fara yi wa Nana shine take kumbura? Ai kuwa sai dai ki fashe, domin ko mai yin make up ta zo sai an fara yi wa Nana kafin a yi miki. Ai kuwa Mimi ta saka kuka. Momi ta ce, "Rabu da su, kada ki taɓa min, kada ki ɓata min hawayenki. Idan ba za su yi mana ba sai in kira yanzu a zo a yi miki." Jin haka ya sa Hajara ta miƙe da sauri ta ce, "Ai ba za a yi haka ba Momi, bari yanzu in tsara mata." Momi ta ce, "Ki yi mata wanda ya fi na kowa kyau." Ta sa kai ta fita. Anta Aisha ta ce, "Daɗin abin dai Nana ta fi ki haske, don haka za mu ga yadda naki zai fi nata kyau. Duk rigimammiyar yarinya kawai." Haka suka dinga tsokanar Mimi. Ranar dinner idan ka ga wajen ya yi matuƙar tsaruwa, kowa a wajen sai walwala yake yi. Iyayen Yaya Ahmad sun zo, shi ma ango ya sha kyau har ya gaji. Ƙawayen Anti Aisha sun yi ƙoƙari don ganin wajen ya ƙara tsaruwa. Amare biyu ne za su fito. Don haka MC ya dage sai kirari yake zubawa amaren da Anti Ummi da Ummi da kuma Anti Aisha. Lokacin da ƙawayen amarya suka zo shigowa, wani sauti aka saki. "Wayyo, ku zo ku ga yadda suke haskawa, abin ya yi armashi, sun cashe matuƙa kuma an zuba musu liƙi." Sannan MC ya ce, "Yanzu lokacin da za ku buɗe ido ne domin tauraruwar amarya tare da attajirin mijinta, yanzu lokacin da ido zai koma waje ne domin yanzu za su shigo. DJ, saka mana sautin ango da na amarya." Nan guri ya ƙara ɗaukan sauti lokacin da amarya da ango suka shigo, gaba ɗaya idanun ya koma kansu, domin ba ƙarya amarya ta sha kyau har ta gaji. Yaya Ahmad shi ma ya yi matuƙar yin kyau, bakin shi kuwa ya kasa rufuwa saboda farin cikin da yake ciki yau ba zai misaltu ba. Nan aka fara zuba musu liƙi, ruwan kuɗi dai an zubar kamar babu gobe. Ƙafa aka kuma fara ɗaukan hoto. Daidai mijin Ummi shi ma sai lokacin ya zo. Nan MC ya ci gaba da kirari, ita ma ta yi kyau masha Allah, sai zuba liƙi ake ana ɗaukan hotuna. Kannan ƙannen amarya ma haka MC ya kira su, sun fito sun cashe, an kuma yi musu ruwan kuɗi domin sun burge mutane. Da haka aka ci gaba da hotuna. Bayan dawowa daga wajen dinner, mama ta shigo da jarkar tsimi da kuma wani abu cikin kofi ta miƙa wa Anti Aisha. Anti Aisha kuwa ya matsa fuska ta yi, ta ce, "Haba anti, Na gaji da shan wannan abubuwan, don Allah ku bar ni hakan nan. Ta ƙarasa maganar tana yamutsa fuska. To masu sauraronmu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za ku ji mu da ci gaban wannan littafi na Alaƙa wanda Jidda Muhammad, wato Bebin Bebi, ta rubuta, muke karanto muku daga Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ka fara sauraron wannan shiri namu, sai a yi ƙoƙari a danna mana ƙararrawa, duk lokacin da sabon littafi ya zo zai zo gare ku. Kar ku manta, fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.